Assalamu alaikum warahmatullah. Yan uwa, da fatan kuna lafiya, alheri ya kai muku. Wai kuɗin AES aka ce za su hito, wasu har ma magana ana cewa za su hito nan da rabin wannan shekara kenan, nan da wasu 'yan watanni. Baba Tchiani ya ba da kyauta mai mahimmanci ga Police Nationale na Niger, canje-canje kuma masu mahimmanci a cikin hukumar Niger, wanda har shi da kanshi Prime Minister an canza mushi makami. Niger, Algeria, alakan amma da ta ɗan ɓace wasu 'yan watanni na harkar diplomasiya, yanzu ga ta nan ta fara dawowa, musamman ma da zan musa kasuwanci tsakaninmu Niger da Algeria hamma da Nigeria. Bayan mun gani tarzoman da ta taso na harkan ƙwallo tsakanin supporter kin Senegal da Morocco da har shigan ma Algeria, Prime Minister ƙasar Senegal ya sabka a Morocco inda ya kai ziyara. Farko dai, kafin mai nisa cikin labaranmu, muna aika jinjina kuma muna ba da haƙuri ga 'yan kasuwa na Zinder, na kasuwan Dole, da muka gani gobara ta tashi jiya nan ranar 26 ga wannan wata, wanda kuma gaskiya an samu asara na arziki da yawa. Amma duk da haka sai mu ce alhamdulillah da ba a samu asara ta rayuwar mutane ba. Muke fatan duka ɗan kasuwan da ya rasa arzikin shi, Allah ya maido mishi da shi ta hanya wanda ta fi shi ma, kuma Allah ya ƙara ma arzikin su arziki. Kuma muke kiran hukuma na cewa a kula da gaba, tunda har cikin bayanin gubernar na Zinder da kanshi yake cewa akwai wasu matakai wanda da ya kamata an ce an ɗauka, musamman ma wurin cika wuraren kawo ruwa da aka kashe gobara. Ya ce da kahin wasu sapeur pompier su taso daga har wajejen aeroport da sauransu, da tuntuni an cimma gobaran nan. Canje-canje da aka yi shi a cikin hukumar tamu ta Niger, da Prime Minister Ali Lamine Zeine da aka canza mishi makami, an rage mishi wannan mansubin, tun da makamin Prime Minister Ali Lamine Zeine a da kafin jiya shine cewa shi a Prime Minister kuma shine minister na economy kenan, minister na tattalin arziki da kuɗi. To an cire ma Prime Minister zaman shi cewa minister ne na economy and finance, an yi sabon minista na wannan makamin wanda shine Mamman Lawali Abdurrafa. Economy mu na Niger gaskiya yana da matsala, wannan daga bakin expert kin economy gaba ɗaya. To da fatan yanzu da ɗora sabon minister na economy da finance zai kama Niger kinmu mu halwaɗo, tunda economy mu yanzu a cikin yaƙin nan da muke, a cikin arbongokin nan da muke, a cikin kuma ƙulla-ƙulla da ƙasashe da yawa suke yi mana, muna buƙatan gaskiya jarumi mai dogon tunani dan ƙasa wanda zai rage ma ƙasar mu Niger duka wasu kashe-kashe wanda ba dole muke yi ba. Minister wanda muke fatan zai zamanto ya iya samun hanyoyi dan a hiddo kuɗi a cikin ƙasa ba tare da an ci bashi ba. Minister wanda zai samu ya ƙarfafa tare da minister kinmu duka gaba ɗayansu, ko ta commerce kin ko sauran minister, da a jayo 'yan kasuwa. Minister kuma wanda zai sa arzikinmu na petrol kin da uranium kin da nomanmu duka arziki ne, za su ma ƙasa aiki. Muna da arziki a Niger, amma muna ɓata kuɗi ne na a wasu hanyoyi wanda ba su kawo ma ƙasan wani amfanin kirki. Abu ne wanda mun sani, kuma musamman ma cin bashi mu nisance shi, tunda ba iya gina ƙasa da bashi. A cikin canje-canjen da aka yi, Sheikh Ben Salah an cire shi daga mukamin minister na culture, tunda kun san minister kin shi aka ce da minister ta minister ce ta refondation, ta sake ginin ƙasa da kuma kula da valeur kin ɗan adam da culture, raya al'adu. To an cire wannan gaban ta raya al'adu, tunda aka ba Sheikh Ben Salah wannan makamin, maganganu da yawa na cewa bai kamata a ce da makamin shi da latijar shi da cewa kuma shi malami ne ya riƙa kula da wasu raya al'adu wanda dole abu ne sai ya shahi raye-raye da wasu abubuwa wanda ba su kamaci malami ba. To an cire mishi wannan gaban, an ɗora ma minister na sport. Minister na sport Sidi Muhammad shine aka ba wannan makamin, yanzu ya zama minister na sport da jeunesse da culture. Abu ne wanda matashi ne, kuma abun ya cance shi, kuma abun yana haɗuwa tare. Canji da aka yi kenan na hukuma tamu ta Niger. Muke fatan mu ƙara ganin canjijjika masu kyau. Duka yau wanda baya ma Niger aiki da gaske da jarumce, to gaskiya a cire shi, ko a cikin hukumar daga ministorin ko kuma a duka ma wasu makami a faɗin ƙasar mu Niger wanda suke aiki a cikin gidan ko a waje. Kuɗin AES wai za su hito. A wasu majiya daban-daban suka ce ministan kuɗi na Mali ya yi magana na cewa wai AES kenan sun aje wani abu da suke kiran shi feuille de route kenan, kaman tsarin wanda har sun san yanzu ya ne za su yi su hiddo kuɗin su, kuɗi kuma wanda za su samu tallafawa Da arziki namu na ƙasashen AES kenan, zinariya, petrol, uranium, lithium da sauransu nan. To.
To, bayani ya hito daga ofishin ita kanta, ko mu ce shi kanshi ministar kin na finance kin Mali, wanda aka ce yayi maganan, sun ƙaryatar da cewa wai ministar kin ya ce an aje plan wanda za a hiddo kuɗin AES. Ministar ya ce wannan ƙaryace-ƙaryace ne, ƙasashen AES ba su yi wannan maganan ba. Ya ce dukka tafiyan AES ana yin ta ne tare da shawarwarin ƙasashen nan guda uku. Sannan ya kira duka 'yan media da duka masu yaɗa labari da su zamanto responsible, su riƙa yaɗa labari na kirki kaɗai idan sun gan shi, kuma su bibiyi labarai official na hukuma. Kenan zancen kuɗin AES babu maganan shi, ƙarya ce aka ƙulla ma ministan amma economy, ministan kuɗi na ƙasar Mali. Babu zancen cewa kuɗin AES za su fito nan ko da wata 6. Suka ce suna danne suna yin aiki, amma ba su sa wai lokaci ba ko rana.
Niger Algeria. Ministan energy da petrol na Algeria ya sabka Niger a ziyara ta aiki, wanda har ya zamna ya yi babban meeting da babban tawagan shi tare da sabon minista namu na petrol. Bayan kuma haka ya je ya kai ma Prime Minister Ali Lamine Zeine ziyara, sannan ya kai ma shugaban ƙasa ziyara. Da suka hito, a maganan da ya she ministan kin energy da petrol na Algeria ya ce ya kawo ne risala ta musamman daga shugaban ƙasar shi Tebboune na Algeria zuwa shugaban ƙasar mu General Tchiani, ta ƙara alaƙa ta neman cewa kuma a dawo a ci gaba da hulɗa mai kyau tsakanin ƙasar mu Niger da ƙasar Algeria. Ya ce kuma har za su dawo da program wanda tun da akwai shi bai fara aiki ba na gas, wanda gas zai fito daga Nigeria ya bi ta Niger ya bi ta Algeria dan a ba Turawa gas da a saida musu kenan. Wannan program kin ya ɗan tsaya tun da an samu rashin jituwa na diplomasiya tsakaninmu da Nigerian ko tsakaninmu da Algerian. Yanzu sun zo ne sun zamna da a maimaita da wannan program ya dawo ya ci gaba, sannan kuma da wurin haƙo mai a cikin ƙasarmu Niger, tunda akwai wani kamfanin su suna Algeria da suke kiran shi Sonatrach, zai riƙa kula da wurin haƙo mai a cikin Niger. Wani abu ne mai matuƙar muhimmanci na cewa yanzu mu gani ƙasar Algeria ta zo, harkan diplomasiya ya gyaru, harkan kasuwanci da bunƙasa arziki ya dawo tsakaninmu da ƙasashen nan, tunda gaskiya lokaci ne na cewa Niger kinmu mu diba hanyoyi masu kyau na bunƙasa arziki da gyara diplomasiyyar mu. Shinkafa riz local da ake bikin saida ta a cikin Niamey a Palais 29 Juillet daga ranar 28 daga gobe har zuwa ranar 6 ga watan Fabrairu mai zuwa a cikin Niamey da farashi rahusa. Shinkafa wanda a Niger ne aka yi ta a program kin Grand Irrigation, zamu ce masha Allah. Nan kiran da muke ga hukuma, Niger ba Niamey ba ce kadai. Niger a diba duka region, tunda zancen cewa ne a sauƙaƙa ma 'yan ƙasa na harkar azumi, to ba a Niamey kaɗai ba ne ake azumi, duka jihohi muke fatan zan mu ga an yi wannan foire kin kahin nan, kahin azumi, na saida ma 'yan ƙasa abinci, tunda ba shinkafa kaɗai ba, har mun gani da aka kawo kayan noma daga Agadez, ana yin babban baza koli a cikin Niamey. To da fatan zan mu ga a cikin duka jihohi namu na Nijar gaba ɗaya an yi wannan tallan, kuma hamma idan da dama a sauƙaƙa ma wasu ƙauyuka a riƙa yi a kusan su, don duka ɗan Nijar ya zo ya yi watan azumin nan cikin sauƙi. Abinci dai kam ba zai mushi wahala ba, kayan abun shi na yau da gobe ba zan mushi wahala ba insha Allah a cikin ƙasar mu Nijar. Muna jinjina ma hukuma da wannan ƙoƙari da take yi, amma a diba sauran jihohi su ma a ba su haƙƙin su. Daga Fonds de Solidarité, Baba Tchiani ya ba da kyautan moto, injina na escort, muna kiran su luwa-luwa a Zandar da muna yara, wanda dai suke jijina da ƙara suna raka manyan baƙi, guda 10. Wa'annan injinan wani ne wanda bai faɗi sunan shi ba, suka ce wani matashi mai son ƙasa shine ya ba Baba Tchiani kyautan wa'annan abun kenan, ya ba Palais Présidentiel. Baba Tchiani sai ya sallama su ga hannun Fonds de Solidarité, Fonds de Solidarité sai suka sallama su ga hannun Police Nationale na Niamey. Da fatan za a sa wa'annan abubuwan a yi aiki da su, kuma muke gode ma wanda ya zo ya ba da wannan kyautan, ko ma wane ne, Allah ya ƙara mishi arziki, Allah ya ƙara mana irin su da yawa a cikin ƙasar mu Nijar, masu son ƙasa kenan. Ƙarshe, Usman Sonko na Senegal ya kai ziyara ƙasar Morocco, inda ya halarci har aka yi wani babban taro na bunƙasa arziki tsakanin Morocco da ƙasar Senegal, kuma suka sa yarjejeniya a abubuwa masu yawa na kasuwanci tsakanin Morocco da Senegal. Wannan ziyara ce mai mahimmanci ne zan ce, tun da lokacin da muka gani an zo an yi wata tarzoma da yawa sati 2 nan da ya wuce, tun da Senegal ta ci wannan kofin nata, har da wasu zage-zage, har da wasu faɗace-faɗace, har ma da muka gani wasu labari da suka zo suka ce wai An kakkama 'yan Senegal da yawa a ƙasar Morocco har ana hukunta su. To ziyara ce mai muhimmanci yanzu mu gani Prime Minister Senegal ya sabka Morocco, wanda abun nan tabbaci zai kawo sauƙin alaƙa. Kan mu manta da cewa Morocco da Senegal a cikin tarihinsu kullum suna da alaƙa mai ƙarfi sosai ta diplomasiya, ta ma kai abubuwa da yawa, kuma Morocco cike take da 'yan Senegal suna rayuwansu a dai sani na lamun lafiya. Kenan ƙarin diplomasiya daga Usman Sonko, matashi dai ne wanda kullum ina ganin mutum ne mai ilimi, ya san tafiyan siyasa fiye ma da shugaban ƙasar nasu na Senegal. Gashi nan ya je ya zuba ma duka wata wuta, ya zuba mata ruwan sanyi don alaƙa ta dawo mai kyau tsakanin waɗannan ƙasashen. Ƙarshen labaranmu kenan ne yau, insha Allah sai mu haɗu da ku da sauran labarai. Allah ya kama mana, Allah ya samu dace.